أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 10 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2024. Mun kwana dai a cikin suratu Saba, a cikin kissan nan ta Annabi Dawud da Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam. Don haka watan mun kwana a cikin i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadi shakur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zana ni'imomi da fadla da yayi wa Annabi Dawudu alaihi salamu da ɗansa Annabi Sulaiman. Duka ya faɗi darajoji da fadla da ɗaukaka da abubuwa da na girmamawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi Ga waɗannan annabawa masu girma da kuma ni'imar da ya yi musu. To duka watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi shine da ƙarshe ke cewa imadu ala Dawud shukra. Watan wannan ni'imomi ne, saboda haka mutanen Annabi Dawuda, iyalan gidan Annabi Dawuda wanda sun hada hadda annabi watan Annabi Sulaiman da Annabi Sulaiman da Annabi Dawuda, saboda ana cikin kisan Annabi Sulaiman ne sai aka koma kuma aka ce i'malu ala Dawud shukra, saboda duka magana guda ce, ana cikin gida guda ne. Saboda haka wannan cewa i'malu ala Dawud shukra da mun fassara shi jiya, wanda a daidai na muku kwana ƙurarren lokaci, akwai darussa da yawa a ciki. Darussan da ke ciki, watan Allah Tabaraka wa ta'ala na umurni Annabi Dawud da Annabi Sulaimana da iyalan gidan gabaki ɗaya da jama'ar su akan su tashi su yi aiki tukuru, ma'ana aiki ja, aiki mai girma don gode ma Allah. Shi ne ma'ana imalu ala Dawud da shukran, ku yi aiki tukuru shukran saboda godiya ga Allah. Kaga abin da yake karantawa, aikin da'a ana yin shi ne saboda gode ma Allah. Yadda ake gode ma Allah da baki, haka ake gode ma Allah da kuma ayyuka. Yadda ake gode ma Allah da baki, haka ake gode ma Allah da ayyuka. Kada mutum ya wadatu kawai shi in Allah ya mashi nema, alhamdulillah kadai, na gode, alhamdulillah da baki kadai. A'a, sai an hada biyu. Menene hadawa biyu? Shine a hada da kyakkyawan aiki na da'a wanda zai gasgata cewa lallai abin da ka faɗi da bakinka ka gode ma Allah, eh lalle haka ne, ka gode ma Allah. Aikin ka ya gasgata haka, aikin ya gasgata haka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da muka karanta ya karantar da mu aikin da'a ana yi ne don gode ma Allah. Ya Rasulullahi, dan me kake wahal da kanka har kawunka su kumbure, har kawunka su farmashe kamar mai faso saboda tsawon tsayuwa? Annabi alaihi salatu wassalam, tare da kuma an gafarta maka abin da ya gabata na laifi ko kai, an gafarta maka na abin da zai jinkirta na laifi ko da za ka yi, me yasa kake wahala kanka ya Rasulullah? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce afala akunu abdan shakura, ni ko bazan zan bawa mai godiya ba? To kaga abin da yake karantarwa, i'malu ala Dawud shukura, ku tashi ku yi aiki saboda gode ma waɗannan ni'imomi da Allah ya muku a duniyawiyya wal ukhrawiyya, na duniya da kuma na lahira, na duniya da kuma na lahira. Wannan kamar yadda Abdurrahman ibn al-Jawzi, Abu Abdurrahman ya kawo, ya ce as-salatu shukrun was-siyamu wa kullu khairin, ya ce ta'miluhu lillahi azza wa jalla shukrun. Dukkan aikin da ta'amaluhu lillahi azza wa jalla shukrun, duk abin da zaka aikata shi saboda Allah sunansa gode ma Allah ne. Eh, gode ma Allah ne. Amma fa afdalu shukri alhamdulillah, afdalu shukri alhamdulillah. Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi yake cewa ash-shukru taqwallah wal amalu salih. Fassarar godiya, jin tsoron Allah, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, abin da ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari, da kyawawan ayyuka. Wannan shine godiya. Saboda haka da Allah ta'ala ya ce imalu ala Dawud shukura, kaga umurni ne. To da alu Dawud suka riƙa dabbaka wannan umurnin, sai da suka zamo misali cikin watan aikin ƙwarai don gode ma Allah. Sai da suka zamo kyakkyawan misali, suka zamo qa'imina bi shukrillahi azza wa jalla qawlan wa amalan, suka zamo sun tsaye da gode ma Allah da zance, sun tsaye da gode ma Allah da aiki. Ibn Abi Hatimin ya ruwaita ta kan Thabitul Bunani ya ce Annabi Dawud saboda bin dabbaka wannan umarni na i'malu ala Dawud shukran, ku tashi ku yi aiki tukuru, raba salloli yayi ga al'ummarsa gaba ɗaya. Jama'a sai raba salloli, lokuta ya rarraba, suwana da suwana da suwana lokaci kaza aka ba su, ya zama lokacin sallah kawai suke yi. Suwana da suwana kuma lokaci kaza aka ba su, babu abin da suke sai sallah. Suwana da suwana, haka ya jazza'a ya raba ma duk al'ummarsa sallah. Don haka aka ce in aka bi lokuta gaba ɗaya awa 24 na zamanin Annabi Dawud alaihi salamu, ba zai wofinta ba ya zan ba a samu mai sallah a cikin wannan lokacin ba.
Ba zai wofinta ba zan an samu wanda bai sallah a cikin wannan lokacin. To shine ma'anan watan saboda ɗabbaka umarnin i'malu ala Dawuda watan shukran. Sannan ya zo a Bukhari da Muslim, domin musan Annabi Dawuda alaihi salamu da Allah ta'ala ya umarce shi da i'malu ala Dawuda shukran, ya kama aikin da'a don gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi. Don haka Annabi sallallahu ta'ala sallam yake cewa inna ahabba salati ila Allah ta'ala salatu Dawuda, mafi soyuwar sallah a wajen Allah sallah Annabi Dawuda. Wannan hadisin Bukhari ne, hadisin Muslim ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Annabi Dawuda shi ke yin bacci rabin dare, ya tashi yayi qiyamul layli thuluthahu, sannan kuma ya koma yayi bacci sudusahu, sudusin dare. To kaji yadda Annabi Dawuda ya kasa dare, lokutan bacci da lokutan ibada. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tsari na Annabi Dawuda shine mafi kyan sallah a wajen Allah, irin wannan tsari na Annabi Dawuda. Sannan kuma ya ce wa ahabbu siyami ila Allah ta'ala siyamu Dawuda, kana yasumu yawman wa yufṭiru yawman wa la yafirru idha laqa. Annabi Dawuda ya zamo shi azumin sa in yi azumi yau gobe ya sha, jibe azumi gata ya sha. Haka rayuwar shi gaba ɗaya in yi azumi yau gobe bai azumi. Haka Annabi Dawuda yake. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahabba siyami ila Allah ta'ala siyamu Dawuda. Sani dai mafi soyuwar azumi, azumin duk da Allah ya fi so, shine irin wannan tsarin na Annabi Dawuda. Watan yau ya azumi gobe ya sha, yau ya azumi gobe ya sha. Kuma yana da ƙarfin ibada, bai wahal da kanshi ba, kullun azumin, kullun azumin. Yana da nishadi cikin yayi ibada, yana da nishadi lokacin da ya je fagen daga ba gudu, saboda cikakken ƙarfi da kuzari. Ibn Kathir ya ruwaita daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan mahaifiyar Annabi Sulaiman ibn Dawud alaihi salamu, domin dabbaka wannan umarni na i'malu ala Dawud shukran, umarni ne na Allah. To iyalan gidan gaba ɗaya sun dabbaka, Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman da family din gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyar Annabi Sulaimana hudubar da take mashi tana cewa ya bunayya la tukfirin nawma bil layli, ya dana kar ka yawaita bacci da daddare, ba a son yawan bacci da daddare. Tace fa inna kafratan nawmi bil layli tatruku ar-rajula faqiran yawm al-qiyamah. Tace abin da yasa yawan baccin mutum da daddare yana mai da shi talaka talak wanda bai da komi ran tashi alkiyama, talaka talak wanda bai da komi ran tashi alkiyama. Saboda lokacin da ake kasuwanci, hada-hada ta kasuwanci wanda za a tara jari mai ƙarfi, a yi ajiya mai ƙarfi ta lahira cikin dare, kai kana nan kana shaƙar bacci, sai an yi asalatu. Saboda haka lokacin da mutane sun ci ribar kasuwancinsu, sun tara ma lahirarsu, to kai lokacin da za a yi wayi gari a ranar lahira talaka kake, baka da komai don baka tanada ba. Da haka mahaifi Annabi Sulaimana take mashi wannan wasici, kada ya yawaita bacci da daddare, domin yawan baccin dare watan yana barin mutum ya zamo talaka talak ran tashar kiyama. Saboda haka Fadl ibn Iyalin yake cewa a cikin Imalu ala Dawud shukran, ya ce Annabi Dawuda saboda dabbaka wannan umarni na Imalu ala Dawud shukran, yake cewa ya Rab, ya Ubangiji, kaifa ashkuruka washukru ni'matun minka. Ya Ubangiji, ka ce mai ta gode maka, mai ta gode maka, mu mun kasa gane ya za mu gode maka, saboda ita kanta godiyar ni'ima ce daga gare ka. Ita godiyar fa a lura ni'ima ce gare ka, da gare ka. To kenan in ka gode, to ai gode wadda kai Allah ne ya maka ni'imar ka gode, to ita wannan godewar meye godiyarta? An fahimci zurfin maganar? Sai Allah ta'ala ce to ka kawo inda ake so, yanzu ka gode mani tun da ka kai wannan, ka san har ita kanta godiyar da baiwa ce daga gare ni, to al'ana shakarta ni. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Dawud yanzu ne ka gode mani, domin wa inna shukra haqiqatuhu al-i'tirafu bin ni'ma. Shi abin da ake ce ma godiya, haƙiƙanin godiya itirafi, bawa yayi hurutsi Da ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine ni'ima watan lil mun'imi. Duk fa abin nan da ya samu, duk abin nan da ake gani fa Allah ne ya masa. To in yana itirafi da haka, to shine haƙiƙanin gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kaji ɗaya kenan, wasu imalu hali da'ati ko fi da'ati, da kuma aiwatar da ita godiyar cikin bin Allah. To shi ko butulci, kufranu, isti'maluha fil ma'siyah. Allah ya maka baiwa, amma maimakon kai amfani da wannan baiwar cikin bin Allah, lafiya ce, dukiya ce, mulki ne, ilimi ne, dama ce, ko menene Allah ya baka da sunan ni'ima, to ka aiwatar da wannan ni'iman cikin bin Allah, to shine gode ma Allah. Amma an aiki da shi cikin saba ma Allah, sunan shi butulci. Allah ya baka lafiya, ka sabe shi da lafiyar, ya baka dukiya, ka sabe shi da dukiyar, ya baka mulki, ka sabe shi da mulkin, ya baka kaza, ka sabe shi da kazan. A to wannan shi yake ce ma butulci. To wannan shine watan kufran. Aka ce wa qalilun man yaf'alu dhalik, masu aikata wannan kaɗan ne, shine wa qalilun min ibadiyash shakur. Wannan shine shauran watan bayanin ayar da muka karanta jiya, ba mu riska ba, lokaci yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani, ya ce falamma qadayna alaihi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Yanzu yana daga cikin darussa na wannan watan aya, domin ita wannan aya tana magana ne akan annabi watan Sulaiman alaihi salam. An hore masa aljanu, an hore masa iska, an hore masa kaza, an hore masa kaza, amma duka waɗannan abubuwa fa da Allah ya hore masa, komi yana da iyaka. Duk abin da yake fararre zai ƙare. Duk yadda ka ga yana da ƙarfi, mulki ne yana da ƙarfi, wata sultani ne, hujja ne yana da ƙarfi, ilimi ne da hujja ce baliga mai ƙarfi, to duka dai gwargwado abin da Allah ya ɗiba ma wannan abin, in mulki ne, in ilimi ne, ko ma menene, to yana da lokaci, yana da lokaci. To saboda haka yana daga cikin abin da ke darussan da ke cikin wannan taskhirin da Allah ya ba annabi Sulaimana na iska da sauransu. To a sani fa babu halittar da ta kuɓuta gabarin mutuwa, babu halittar da ta kuɓuta gabarin mutuwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta mutuwa gare shi tambihan lil khalqi, domin fadakarwa ga halitta, ala annal mauta la budda minhu. Ita mutuwa fa ba makawa daga gare ta. Walau naja minhu ahadun lakana Sulaimanu aula bin najati minhu. Aka ce da akwai wani wanda zai tsira daga mutuwa, to annabi Sulaimana shine aula da ya tsira daga mutuwa. Ka dai ji iska aka hore mashi ya hauta kai shi inda yake so, haisu asab. Sannan kuma aka hore mishi aljannu, duk abin da yake so yanzu yanzu za su aiwatar da shi. Aka hore mishi tsuntsaye, aka hore, gashi nan dai duka an hore mishi halittu ga baki ɗaya. To wannan amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta mutuwa gare shi. To kaji babban darasin da ake gani kenan. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa a cikin wannan aya, falamma qadaina alaihi almauta, lokacin da muka hukunta mutuwa alaihi ga annabi Sulaimana, ma dallahum ala mautihi, babu abin da ya shiryatar da su ala mautihi cewa annabi Sulaimana yayi wafati, ba abin da ya sanar da su cewa yayi wafati, illa dabatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai wata dabba daga ƙasa, dabbar ƙasa ce, wato ita ce gara, ta'kulu min sa'ata, ta riƙa cin sandar da yake dogarawa. Ya dogara sanda haka, ya aza haɓar shi akan sandar, yana watan kallon masu ma'aikata na aljannu da mutane, su kuma suna ganin shi suna ƙara zabura da himma cikin aiki. Sai da aka yi shekara ɗaya, kamar yadda aka ce shekara ɗaya, kamar yadda al-Imam Tabari watan ya kawo a tafsirinsa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryatar da su akan mutuwar annabi Sulaimana, illa dabatul ardi, sai dabban nan ta ƙasa, ita ce gara, ta akulu min sa'atahu, wadda ta ci sandarsa, ta yi ta kwarkware sandar, sai da ta ci ƙarfin sandar. To sannan falamma kharra, to sai wa sandan nauyi, tun da yanzu an kwarkware ta, To yana faɗuwa mayyitan, sai suka gano ashe ya mutu. Tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce to lokacin ne aljannu lamarin su ya bayyana, su da kansu suka gano, wasu wasu suka gano, in kashafa lahum, al'amari ya bayyana gare su, ya yaye abin da suke zato ba haka ba ne, abin da suke da'awa ba haka ba ne, cewa aljannu sun san gaibi. Su suna itirafi sun san gaibi, wasu ma na musu da'awar sun san gaibi. To da su ɗin masu da'awar sun san gaibin, su aljanu, da masu yi musu da'awar aljannu sun san gaibi, to duk al'amari ya bayyana gare su, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibi, ma labithu fil azabil muhin, da ba su zauna ba fil azabi, a cikin wannan azaba al-muhin, ma abuciyar wulakanci. Ma'ana suna ta aiki tukuru na wahala, kuma wanda ya sa su aikin yayi wafati, wanda ya sa su aikin yayi wafati, amma suna nan suna yi fa, kuma tare da aikin kada ya ga sun kasa, suna yi suna ƙara malejin ƙoƙari, suna yi suna ƙara malejin ƙoƙari don kada wanda ya sa su ya ga sun kasa. Don haka aka yi riwaya, falan ma saqada, lokacin da Annabi Sulaimana sandar ta kare, ya zan ba ta ɗaukar nauyinsa, to sai ya faɗi. To su ba su san ma ya yi wafati ba tuntuni. Sai aka sanya gara, suka ce to ya za su yi su gano yanzu ya rasu ko ya daɗe da rasuwa? In ya daɗe da rasuwa, to kamar wani lokaci? To sai suka shiga cikin research. Ma'anan research, kamar yadda ake yi dai a research a irin wannan lokaci, cewa ana so a gano wani abun da ya ɓuya. Sai aka ɗauki gara, sai aka sa cikin sandan nan. To sai suka yi awo, suka ga gwargwadon mizanin abin da ta ci na yini, kwana da yini, yawmun wa laila. To sai aka gano, aka ƙididdige shi, ga abin da garan nan ta ci yawmun wa laila, yini da dare ko dare da yini. Sai suka ce to daga nan za mu gano yaushe ne. Suna aunawa, suna auna, har suka ga gwargwadon cin garan. Sai suka gano ashe ya rasu kamar shekara 1 da suka wuce, saboda awon su, research ɗinsu da suka yi na kwana da yini na cin gara, garar ta ci kwana da yini. To daga nan ne research ɗinsu ya gano cewa ashe annabi watan a Sulaiman ya shekara 1 da rasuwa, sannan suka gano ya rasu. Kamar gano jirgin nan na annabi Nuhu alaihi salam, jirgin annabi Nuhu alaihi salam da masu bincike, research ilimi ne, kuma Allah ya dada wannan, kuma baiwa ce da ya ba waɗanda ya ba, za su iya ganowa cewa yanzu wannan jirgi shekarar shi nawa, nutse wadda ya a cikin ƙasa shekarar shi nawa, jirgin annabi Nuhu. Kuma bincike yasa suka ɗauki lokaci da dalili kaza da hujja kaza, dalili kaza, hujja kaza, dalili kaza, hujja kaza, har suka gano shekara nawa misali jirgin ne yake a cikin watan ƙasa, wanda aka gino shi, aka gano shi, bincike ya gano shi. Kaga duka bincike na sa a gano abin da yake ɓoye, tare da ba dole ba ne sai an yi daidai, a iya kuskure, a iya kuma yin daidai. To abin da suka gano kenan, suka gano cewa Annabi Sulaiman alaihi salamu watan ya shekara 1 da rasuwa. Wakila aka ce ru'asa'ul jinni sab'atun, watan manya-manyan jagoran aljannu su bakwai ne, sun zan munqadina li Sulaiman alaihi salam, waɗanda suke su ba su da wani abu sai yadda Annabi Sulaiman ya ce, sun jawo zuwa ga umarnin Annabi Sulaimana. Da haka Annabi Dawud alaihi salamu shi ya fara assasa Baitul Maqdis. Da ya fara ginin Baitul Maqdis, lokacin da ya zo wafati sai ya wasiya ga ɗansa Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud ya yi mai wasici cewa ka iyar da ginin Baitul Maqdis. To shine Annabi Sulaiman ya umurci aljannu da ci gaba da aikin. Ya umurci aljannu da ci gaba da aikin. Lokacin da mutuwarsa ta kusa, to an mai kashfi, yaye masa cewa wafatin shi ya kusa. Wafatin shi ya kusa, shi Annabi Sulaiman. Saboda haka sai ya tara mutanen gidansa, ya ce to kada su yadda su ba da labari ga aljannu cewa ya yi wafati, don za su tsaye da aiki. Yana son su ci gaba da aikin ne sai sun kammala aikin nan na ginin masallacin Baitul Maqdisi. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye mutuwar tasa tsawon shekara Domin aljannu su ci gaba da ginin nan har sai sun kammala Baitul Maqdisi. Aka ce a lokacin da Annabi Sulaiman ya yi wafati, tunda yanzu wannan kissa ko aya tana karantar da mu Annabi Sulaiman ya yi wafati, har ma sai da ya shekara aka gano ya yi wafati. To ya yi wafati yana da shekara 53, 53 yake da shi. Aka ce ya yi mulki na shekara 40, kenan ya hau gadon mulki yana da shekara 13. Ya hau gadon mulki Annabi Sulaiman yana da shekara 13, ya shekara 40 yana mulki, kenan yana da shekara 50 yayi wafati. Yana da shekara 50 yayi wafati. Al-Imam Suddi ya faɗi sabanin wannan cewa lokacin da Annabi Sulaiman yayi wafati yana da shekara 67. 67 ne ba 53 ba, 67. Yayi watan mulki na shekara ya hau gadon mulki na shekara 17. Shekara 17, kaga kenan mulkin shekara nawa? 50 daidai. Shekara 50 daidai. Shekara 17 kafin mulki ga 50, 67. To kaji 67 yayi ya watan a rayuwa ga baki ɗaya. Kuma wasu sun faɗi haka cewa yana da shekara, ko da ya hau gadon mulkin sai da ya shekara 3 ya cika shekara 20 a rayuwa, to sannan aka fara ci gaba da ginin Baitul Maqdis. Ya aka ci gaba yana da shekara 20 aka fara, to kuma kaje sai da aka wannan shekarun ana ginin Baitul Maqdis kuma da ginin aljanu. Falamma ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Yace da sun san gaibi da ba su zanna a cikin wannan azaba ba ma'abuciyar wulakanci, cewa su ci gaba da aiki suna ta wahal da kansu, watan kuma ba san wanda ya sa su aikin yayi fati ba, to shine babbar alamar cewa ba san gaibi ba. Laqad kana li saba'in, an karanta, laqad kana li saba'in fi masakinihim aya. Allah tabaaraka wa ta'ala lokacin da yayi bayani, yayi bayanin Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana. Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana bayi ne na Allah waɗanda Allah ya yi wa ni'ima kuma suka gode ma ni'imar Ubangiji. Kaga an buga misalin bayin Allah masu komawa ga Allah, masu mai da lamarinsu ga Allah, masu gode ma Allah akan ni'imominsa. To sai aka buga misali saboda an yi maganan a kullu abdin munib. To munib din shi ya jawo a yi maganar bayi masu inaba, Annabi Dawuda, Annabi Sulaimana, masu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda an taɓa bayani akan masu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ga irin rayuwarsu, ga irin ni'imar da Allah ya musu, ga kuma yadda suka tafi yadda rayuwarsu cikin gode ma Allah, to sai kuma Allah tabaraka don ai koyi kenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya zo ya buga misali, zai buga misali da wasu su kuma waɗanda suka isa a buga misali da su wajen butulce wa ni'imomin Allah. Wajen butulce wa ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da Allah ya ambaci wa'annan shakirina munibina irin su Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana, yayi bayanin su, to nan kuma watan zai yi bayanin kafirai waɗanda suka kafirce wa ni'imomin Allah. Don haka aka kawo kissan nan ta mutanen Saba. Kissar mutanen Saba sunan gari ne ko kuma sunan kabila ne, wanda shine aka dangana surat aka ce suratu sab'in ko kuma suratu Saba. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da Saba hahuna watan a nan alqabila, kabila ce, sunan kabila ne, allati hum min auladi Saba binu Yashjub binu Ya'rub binu Qahdan. Watan daga cikin ƴaƴan Saba, an dangana sunan kabilan ne da sunan kakansu, kamar yadda al'ada ce zaka ga an ambaci wata kabila da ɗaya daga cikin kakannin kabilan, asalin kabilan. To shi yasa aka ambace su da wannan watan Saba. Kuma akwai wa fi zalika khilafun, akwai saɓani a cikin wannan. Wasu kuma suka ce hum watan ismu baladin, shi Saba ba sunan kabila ba ne, a sunan gari ne, walaysa bi ismi rajulin, kuma ba sunan wani mutum ba ne. Don haka al-Imam Zajjaj ya ambata a wannan ya ce man qara'a, watan wanda ya karanta li saba'a, saba'a laqad kana li saba'a ayatu, Ba Saba'in ba kamar yadda aka karanta. Yace to wanda ya karanta shi bil fathi, kaga yayi mu'amala da wannan lafazin ne a matsayin malayan sarrifu, malayan sarrifu bai sarrafa shi ba, to ya sanya shi isman lil qabila. Waɗanda suka ce Saba'a, kaga sun ɗauke shi malayan sarifu, to sun ɗauke shi sunan ƙabila ne. Amma wanda ya sarrafa shi yayi mai kasra hadda tanwini, lisaba'in, lisaba'in, to wannan kuma ja'alahu isman lil hayyi, su kuma sun ɗauke shi watan suna ne lil hayyi wa isman lirajulin, kuma suna ne na wani mutum. To saboda haka kowanne da wanda suka ce sunan gari ne, sunan kabila ne, sunan mutum ne, to duka dai aka ce ja'izun hasanun. Haka Ibnul Jauzi a cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir. Allah Tabaraka wa ta'ala zai karanta kissar waɗannan da aka yi wa ni'ima suka butulce, Allah ya jarrabe su da azaba, ma'ana sonce ni'imar da ƙwace ta da tabbatar da su cikin azaba, domin ya zamo izna ga waɗanda ake karanta mawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana li Saba'in fi masakinihim ayatun, haƙiƙa akwai ayatun, abin ban mamaki ya tabbata li Saba'in ga garin nan na Saba can a cikin ƙasar Yaman ne, fi masakinihim a cikin garuruwansu. A fi masakinihim ƙira'a ce, akwai wata ƙira'a fi maskanihim, fi maskanihim. Don haka ƙira'a cewa fi masakinihim an yi la'akari ne da ƙauyuka ne haka haka, settlement settlement daban-daban, kowanne haka. To sai aka haɗe su gaba ɗaya, gungun su gaba ɗaya, gaba ɗaya ana magana kansu. To yan tashi la'akari da ba zaune suke wuri, ba wuri ɗaya suke ba, daban-daban ne, kamar tunga-tunga ne, tunga-tunga ne, to sai aka kira su masakinihim. Kaji huskar watan jam'i ɗin kenan alat tawzi'i, kuma ita ce qira'ar jamhur. To akwai kuma watan ifradi fi ma'a fathil kafi, fi maskanihim, laqad kana li Saba'in fi maskanihim. To wannan ita ma qira'a ce ta watan Hafsu, ta Hamza da Hafsu, su suka yi wannan fi maskanihim, fi maskanihim ba fi masakinihim ba. Shi ko Kisa'i ma gaba ɗaya saba musu, fi maskinihim bi kasril kafi ba bi fathil kafi ba. Duka abin da ake nufi dai gari ko kabila akwai aya, akwai abun ban mamaki cikin kissar wannan gari ko wannan kabila ta Saba, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala girmama ya ba ta ni'imomi, amma suka butulce wa ni'imomin. To shine ma'ana ayatun dalatun ala qudratillahi ta'ala, wadda take nuni a bisa ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai aka yi badali kuma take nuni ala kamali ni'matillahi tabaraka wa ta'ala alaihim, a bisa cikar ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi alaihim akan mutanen Saba. To menene ni'imar da yayi musu wadda Allah ke cewa ayatun, abin ban mamaki, wanda ke nuna kudurar Ubangiji, wanda ke nuna cikar baiwarsa da ni'imarsa? Sai Allah ta'ala ce jannatani an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah Tabaraka wa ta'ala ce misali badali kenan, ai ayatun din aka ce jannatani ɗin nan badali ne daga ayatun, don haka kaga an kawo shi marfu'un watan bil alifi, an yi masa raf'a da alifi saboda dama tasniya watan bil alifi fa'ir musanna, ana yin musanna, ana ma musanna raf'a ne da alifi. To tunda badali ne daga marfu'i na ayatun, to nan ne shi yasa shi ma jannatan sai aka kawo shi a watan marfu'i. Ma'ana gonakai ne guda biyu Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su da su. Abin ban mamaki, gari ne wanda Allah ya sa mai ni'ima, gari ne wanda Allah ya sa mai daɗin zama, ga kuma yanayi mai daɗi, ga shuke-shuke, ga kayan marmari, kowane irin kayan marmari Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su da shi. Kuma ɓangare garin yana da ɓangare dama da hagu, kowane ɓangare kuma haka yake cike, kurmi ne mai kyau wanda ya tarar da ababen marmari da ababe masu daɗi, ga kuma yanayi mai daɗi. To shine jannatani Watan gonakai ne, lambuna ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su masu faɗi, an yaminin, ta damansu, wa shimalin, da hauninsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku da yayi muku, washkuru lahu, amma fa ku gode ma Allah. Saboda amma bi ni'mati rabbika fahaddis, watan in aka yi maka ni'ima ka zantar, ka gode. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma washkuru lahu, ku gode ma ubangijin da ya azurta ku waɗannan ni'imomi, waɗannan gonakai, an yaminin wa shimalin. To shine sai Allah ta'ala ce baldatun tayyibatun. To aka ce shi ma wani badali ne akharu na ayatun din. Abin ban mamaki, ga jannatani an yaminin wa shimalin, to kuma sai ya ce baldatun tayyibatun, gari ne wanda yake tayyibatun, mai daɗin zama. Saba baldatun tayyiba, watan gari ne mai daɗin zama, watan babu duk abin da zai zamme watan wahalawa babu shi a ciki. Ita wannan shi asalin wannan gari, kamar yadda malaman tafsiri sun kawo hikayoyi da yawa, irin su Ibn al-Jauzi a cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir yake cewa malaman tafsiri da malaman sira suna ambatawa Sarauniya Bilkisu. Sarauniya Bilkisu lokacin da ta mallaki, mana ta hau gadon mulki na mutanenta, to sai ya zamo mutanen suka kama kashe-kashen junansu, ba kwanciyar hankali, tashe-tashen hankula. Ita kanta abin ya dame ta, ta yi ta yi ta yi ta hana su, amma ba su hannu ba. Ta yi ta yi su zauna lafiya, ba zauna lafiya ba. Ta ji ta kasa yadda za ta tafiyar da mulkinsu gaba ɗaya, sai ta tsantsame, sai ta yi ritaya, sai ta koma fadarta ta tare, ta zanna ba hita ko'ina. Maganar mulki ta ajiye, ta bar su kawai, ba mulki ba jagoranci, kowa ya yadda ya ga dama. To da sharrin yayyawa tsakaninsu, kashe-kashen da zaluncin yayyawa tsakaninsu, sai suka koma suka yi nadama. Da suka yi nadama ne suka zo wajenta cewa lallai ta dawo kan mulki da ci gaba da mulki. Ta ce ita ba za ta dawo ba. Suka yi suka yi har suka kai ga gurudau, idan ba ta dawo ba za su aiwatar mata da hukunci na kisa a matsayinta da basarakiyarsu ba, amma za su kashe ta. To a nan ne ta ce to ai ba ku da da'a, ba ku da da'a ko kaɗan, bancin kuma ba ku da da'a kuma ba ku da hankali, laysat lakum uqulun. Da haka suka ce to yanzu sun yi nadama, za su yi mata biyayya irin biyayyar talaka ga sarki. To a wannan lokacin ne suna fama da matsaloli na ambaliya, ambaliya na ruwa. To shine sai ta gaya za ta yi a gwamnatance a kau da wannan matsala. Sai aka yi madatsa ta ruwa wanda za a tare, a yi gini mai ƙarfi wanda za a tare ruwan, sannan kuma a yi masa dubarun da sai lokacin da aka so ruwan su fito za su fito, sai irin gwargwadon yadda aka ga dama su fito za su fito. To duka ta yi wannan aiki a gwamnatance, ta tare ruwan gaba ɗaya, aka yi madatsan ruwa kamar dam, aka tare ruwan, sannan kuma aka yi musu mafita da mashigi wanda buɗewa ake in an so, kuma in an so a rufe, in sun yawa a buɗe su wuce, in ana buƙatar ruwan kuma a buɗe su kwararo su rage, kuma labul labul. Haka aka yi kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani a cikin ƙissar mutanen Saba. Har suka zama suna watan noman rani, noman rani, saboda wannan dam ya sa sun wadata kuma sun azurta, ga yanayi mai kyau mai daɗi watan a ciki. To wannan ne to sai suka butulce wa ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su saboda jin daɗin da suke ciki na garin, jin daɗin da suke ciki na garin. Aka ce mace za ta ɗauki kwando ma ta tafi tsakanin waɗannan lambuna, bata tsinka ba, bata duka ta ɗauka ba, a tana yawo haka, wanda ke faɗowa na 'ya'yan itace, kayan marmari, sai ta cika kwandon ma bata tsaya ta tsinka ba ko ta duka ta ɗauka, saboda yawa da kuma ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala watan yayi masu. Sannan kuma saboda ni'ima, baldatun tayyibatun, gari ne mai daɗi, aka ce babu maciji ko kaɗan a ciki, babu kunama ko kaɗan a ciki, kai ko sauro babu a garin wanda zai takura. Duk abin da zai takura, kaga ko sauro babu a garin, Saboda mi? Baldatun tayyibatu, baldatun tayyiba, babu kuda, ba ga zunzumi ko kaɗan. Aka ce ko baƙo ya wuce, in yana da ƙwarƙwata tare da shi, in ya wuce a garin ta mutu, ta mutu, ya rasa ƙwarƙwata a jikin shi ko kaɗan babu. Saboda mi? Saboda baldatun tayyibatun wa rabbun gafur. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu na ni'ima, amma suka butulce wa ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shine Allah ya buga misali, can an buga misali waɗanda aka yi ma ni'ima suka gode ma ni'ima, to ga kuma wasu an musu ni'ima sun butulce, amma ya abin ya kaya, ya lamarin ya kasance?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازى إلا الكفور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baldatun tayyibatun, watan gari ne wanda yake mai daɗi, wa rabbun, da Ubangiji kuma gafurun, mai yawan gafara. Abinda ke a cikin wannan aya, baldatun tayyibatun, gari ne wanda Allah ya wa ni'ima mai daɗi, amma tare da haka ma'abuta garin sai suka butulce wa ni'imar Allah. To duk da butulcin su da za su tuba kuma wa rabbun gafurun, ubangijinsu Ubangiji ne wanda yake mai yawan gafara ga bayi. Su kuma kaga su baldatun tayyibatun, to duk yadda wannan ni'ima take da kuma rashin ba da haƙƙinta daga waɗanda aka yi wa ni'imar, kaga butulci kenan. To duk butulcinsu in sun tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala suna da rabbun gafurun, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara. Wallahu gafurun, wallahu Ubangiji rabbun gafurun. Fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arimi. Fa a'radu, sai suka bijira gabarin gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da ya musu. Wanda aka yi ma wannan ni'imomi a garin su ko sauro babu, ba kunama, ba maciji, ba gazunzumi, ba abin da zai cutar, cutarwa ko karama ko babba, duka babu, saboda baldatun ba. Ka san iyakan nima kenan. To amma tare da haka me haƙƙin su? Su gode wa Allah. To sai ba su yi ba. Fa'aradu, sai suka bijira an shukuri, gabarin gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa arsalna alaihim sa'ilal arimi. Shi ko al'ada ta Allah tana nan, walan tajida li sunnatillahi tabdila, baka samun sabawa ga sunnar Allah. Watan sunnar Allah in yi nima aka butulce, to sai ɗanɗana azaba. In ya aiko aka ƙaryata, sai ya ɗanɗana azaba. Don haka sai Allah ta'ala ce sai ya ɗanɗana musu azaba, shine fa arsalna, sai muka sako sailal arimi, watan ambaliyan nan na watan wannan damdam ɗin. Shi arimin nan an mai fasarori da yawa, kamar yadda malaman tafsiri suka ce arimi ɗin nan yana da fasarori da yawa. Fa arsalna alaihim sailal arimi, watan sai muka sako ambaliya, watan na wannan ƙorama mai tsanani, ambaliyar mai tsanani. Aka ce arimi nan watan as-sa'ab, mai tsanani ake nufi, domin min al-irama, daga irama ne, bi ma'ana as-su'uba, as-su'uba. Shi kuma Ibnu Atiyya a cikin al-Muharrar al-Wajiz, kaga cewa mun sako musu ambaliya mai tsanani, shine sailal arimi, ambaliya mai tsanani. Aka ce min idafati sifati ne ila al-mawsufi, ai ambaliya al-arimi mai tsanani, as-sa'ba shine ma'ana. To sai aka ilabta, sai aka ce sailal arimi, kaga idafatu sifati ila al-mawsufi kenan. To shine Ibnu Atiya ya ce watan abin da ake nufi, watan shi fa sifatun ka annahu sifatun lisaili, watan sifa ne na sailu shi arimi ba, Udifa al-mawsufu ila sifa, an yi ilafa, an ilafta mausufi zuwa sifa, ilafta mausufi zuwa sifa. Shi sailu shine mausufin, al-arimu bi ma'ana as-sa'ab, to shine watan sifa din. Me yasa aka yi haka? Yace mubalagatan, saboda mubalaga. Wakila aka ce sifatun lil matar shadidi alladhi kana minhu dhalika as-sailu. Wasu daga malaman tafsiri suka ce sailal arimi, muka sako saila ambaliyan nan na tsananin ruwa ko ruwan sama mai tsanani. Sai aka fassara arimi watan al-mataru shadid, al-mataru shadid, ai tsananin ruwan sama ne yayi yawa yayi yawa har ya haifar da wannan ambaliyar. To wannan ruwan saman mai tsanani da ya haifar da ambaliyar, to shine ma'anar arimi din, shi ake nufi da arimi. Waƙila aka ce jam'u arima, watan jam'i ne na arima, shine arimi. Watan wahiya kullu ma yumsikul ma'a, duk abin da yake tare ruwa, gini ne za a yi, kamar madatsar ruwa da ake cewa sai a yi gini a tare ruwa haka yadda ake wa dam dam. To irin wannan, to shine aka ce ambaliyan wannan dam na matare ruwa inda aka tare ruwa, to sai muka sako sai ya facce ruwan suka riƙa kwalala, suka ci gonakinsu, suka ci gidajensu, suka ci ƙasarsu gaba ɗaya, suka halakar da gonakin gaba ɗaya. Ka ji nau'in azabar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu saboda sun butulce wa ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malaman tafsiri suka ce arsalna alaihim sailal arimi wa kanat fihim kahana. Bokaye suna da bokaye, sai da suka yi musu hasashen wannan al'amari zai faru, ƙarshen lamarin su fa ya kusa, saboda suna istiraqu sam'i lokacin ba hana ba, ba a tare ba. Watan jinnu suna hawa, suna hawan junansu har su je su sato zancen mala'iku, zo su faɗa ma bokaye, su haɗa su kuma da ƙarerai a faɗa ma mutane. To shine sai da suka shinshino cewa watan ƙarshen lamarinsu ya kusa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa arsalna, sai muka saki wannan watan ambaliya, ruwan da aka tare, ana noman rani da shi, ana amfani da shi, ana kaza, sannan kuma suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Da aka sako shi ya facce gaba ɗaya, sai da ya ci gonakin gabaki ɗaya nasu ya halakar da su. Inda ake noman ranin babu shi, inda ake samun waɗannan ababen marmari, kayan marmari na ƙasaita na alfarma, duk gabaki ɗaya sai da suka rasa su, ruwa ya halakar da su. Inda ma za su zauna ɗin sai da suka rasa gabaki ɗaya. To kaji jarrabawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Fa arsalna alaihim saylal arimi haddama Allahu arimahum alaihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka wannan madatsar ruwa, matariyar ruwa, alaihim akan su. Fasaral ma'u, sai kawai ruwa ya facce ya riƙa gudana. Fatafarraqu ayadi saba, suka watse, kowa ya kama gaban shi, suka watse. Zama alƙarya ko zama garin ba zai yiwu ba ko kaɗan. Zahaba ba'dhum ila Makka, wasunsu suka tafi zuwa Makka kamar Qusay ibn Kilab, wa ba'dhum, wasunsu kuma ila Kufa, zuwa Kufa, wa ba'dhum ila Misra, wasunsu kuma zuwa Misra, wa ba'dhum ila Baghdad, wasunsu kuma zuwa Baghdad, wa ba'dhum ila Madina, wasunsu kuma zuwa Madina. Fatafarraqu, sai suka wawwatse ashara quran, wata alƙaryu wajen guda 10. Falihadha, saboda haka kullu jama'atin tafarraqu, sai zan abin buga misali, al'ummar Saba suna dunkule wuri guda, da aka jarrabe su da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa da ta halakar da garin gaba ɗai, sai suka tarwatse, kowa ya kama gaban shi. To sai ya zama abin buga misali, duk wata jama'ar da ke dunkule wuri guda ta tarwatse, to sai ana buga misali, ya ƙulu na tafarraƙu a yadi saba, watan sun watse, sun watse irin watse wannan na mutanen nan na watan Saba. Wa baddalnahum, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa baddalnahum, muka musanya musu da bi jannatayhim jannataini, watan muka ba su jannataini, gonaki guda biyu maimakon waɗancan gonaki nasu na ababen marmari, na kayan marmari, na kaya na ƙasaita, wanda suke na jin daɗi na alfarma, wanda da ƙasa-ƙasa ma ana zuwa a nemi irin waɗannan 'ya'yan itacen a tafi da su zuwa wata ƙasa, saboda arzikin da Allah ya ba su na waɗannan kayan marmari masu yawa kuma masu amfani. To sai Allah ta'ala ya yi musu watan jarrabawa Aka halakar da wannan garin, sai aka musanya musu da wasu gonakai zawatai ukulin khamdin. Maimakon waɗancan masu daɗi, kayan marmari masu daɗi, masu alfarma, don sai aka musanya musu da watan gonakai zawatai ma'abuta ukulin ‘ya'yan itace khamdin masu ɗaci marasa daɗi, masu ɗaci marasa daɗi. Fushin Allah ne ya musanya musu da ‘ya'yan itace masu daɗi, masu zaƙi, masu ɗanɗano mai kyau. Allah ya musanya musu da waɗannan masu ɗaci, shine khamdin aka ce murrin, an mai fasarori da yawa shi ma khamdin ɗin. Wa athlin, watan da kuma ice na goriba, shajaratin murra ko shajaratu murrin, watan ‘ya'yan itace ne waɗanda itace ne wanda ke haifar da watan ‘ya'ya masu bauri. Sai aka fassara shi da goriba. Goriba farko dai ba zaƙi gare ta ba, bauri gare ta. Sannan kuma babu daɗin ci sai da wahala. Kaga babu daɗin ci sai da wahala. Sai Allah ta'ala ya musanya musu abin da suke jin daɗin cin shi in ana ci ba wahala, ga kuma ɗanɗano a baki. Sai Allah ya musanya musu wanda cin shi da wahala kuma ba ɗanɗano a baki. Saboda me? Saboda sun saba, sun butulce wa ni'imar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu. Shine wa athlin, da icen goriba, wa shay'in min sidrin qalil, wa shay'in, da wani abu qalilin dan kankani, min sidrin, watan na magariya. Zalika, shi ma ba yawa. Zalika jazainahum bima kafaru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan musaya, kun ga wannan musaya da muka yi musu, daɗin ƴaƴan itace masu daɗi, muka musanya musu da marasa daɗi masu wahalarci. Yace zalika, wancananka musaya da muka yi musu. To ga ƙa'idar larabci, abin da yake kusa za a ambace shi da kusa, in yana nesa za a ambace shi da nesa. Amma in ka ji an ambaci na kusa da irin isharar na nesa, to akwai wani ilimi a ciki, akwai wani abin da ake fahimta a ciki. Aka ce zalika, wannan abu da aka yi musu mara daɗi, shi da ma ka san abin da bai da daɗi ba ka son ka kusanto shi, ba ka so ya kusanto ka, ko a magana ko a labari. Ka ga wancan abu da aka yi musu mara daɗi, to fa su suka jawo kansu. Don haka Allah ta'ala da ya tashi ambaton abin sai ambace shi da zalika, saboda libu'udi rutubatihi faza'an, saboda tsananin nisan matsayin abun a firgici da kuma kyama. Abu ne wanda ake kyama, ana cikin daɗi a koma cikin wahala, ana cikin kayan marmari a koma cikin kayan da suke na wahala. To da haka aka fassara shi da aka masa ishara da zalika, ya ce wancananka zalika tabdilu jazainahum, mun saka musu ne bima kafaru, da sababin kafircin su. Ita ma din bima da aka ce, ma din ana kiranta masdariya. Me ma masdariya? Hiya allati tu'awwalu hiya wa ma ba'daha bil masdar. Watan ana musayatta da masdari ya tsaya matsayinta, a shafe ita ma din da abin da ke bayanta da masdari. Yan ce bima kafaru, bima kafaru ai bi kufrihim. Kaga kufrum ai masdari ne. Kaga a iya kawo masdari ya tsaya matsayin maɗin da abin da ke bayanta, to sai ana kiran ita wannan maɗin masdariya. Shine ja zalika jazainahum. Allah ta'ala ce mun saka musu ne fa da wannan sakamako, ba zalunta su muka yi ba, don Allah baya zalunci. Suna cikin jin daɗi ya mai su cikin wahala. Sai Allah ta'ala ya ce a fasani su suka jawa kansu, bima kafaru ai bi sababi kufrihim. Ita ma ɗin masdariya ce, ita kuma baɗin sababiyya ce. Baɗin sababiyya ai bi ma'ana bi sababi kufrihim, da sababin kafircin su aka yi musu wannan. Wa hal yujaza illa al-kafur. Allah ta'ala ce wa hal yujaza, ai ba a sakamako hadal jaza, irin wannan sakamako. Yanzu ana cikin jin daɗi a koma cikin wahala, yanzu ana cikin kayan marmari a koma cikin kayan wahala. Ai ba a sakamako, ba a yin irin wannan sakamako ga kowa illa al-kafur, sai wanda ya butulce wa Allah, ya butulce wa ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi kadai ake ma irin wannan sakamako. A wata qira'a wa hal nujazi, ba ma saka ma kowa da irin wannan sakamako sai wanda ya butulce wa ni'imar da muka yi masa. To tunda ya butulce wa ni'imar da muka yi masa, to bari mu zara ni'imar mu mai da shi a wahala. Shine ma'ana wa hal nujazi, Wa hal yujaza illa al-kafur. Na'am, ce lokaci yayi, za mu tsaya nan. Allah ya muna muwafaqa, alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Idan akwai saƙonni sai a karanta.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara zumunci da sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiya wani bawa Allah ya zo da sadakar ₦1000, yana neman malam ya iyayensa addu'a da kuma ƴaƴansa, Allah ya shirya musu zuwa.
Amin.
Haka kuma wani bawa Allah ya zo da shi ma sadakar ₦1000, yana bara addu'a ga malam akan bukatunsa baki ɗaya. Wannan shi ne saƙon kenan.
Na'am. To, waɗanda suka aiko da sadakoki suna neman addu'o'i da buƙatu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙa musu Allah buƙatunsu da namu gabaki ɗaya, Allah shine mai biya. Ubangiji Allah biya buƙatunsu. Waɗanda suke neman shirya ‘ya'yansu, Ubangiji Allah shirya musu ‘ya'yansu, Allah sa shiryayyu ne shiri na addini, da ‘ya'yansu da namu da mu kanmu gabaki ɗaya Allah ya.